Sai dai abun mamaki da abun baƙin ciki, ko wanda kowane lokaci mun ka tuna a wannan zamanin zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mun yi zaɓen tumun dare. Dan ba ma Dauda takarar jiha gwamna a PDP a jihar Zamfara babba hasara ce, domin mutum ne wanda bai iya jagoranci ba, kuma bai san me ake kira aikin jam'iyya ba. Kuma wata rana idan ni diba ba mu ga laihin shi ba, saboda ya
Yawa, Honorable, za mu so mu san makasudin wannan taro na manema labaru da kira yau.
Assalamu alaikum rahmatullah wa barakatuhu. Sunana Dr. Aslam Aliyu Gimbiyar Ƙaura. Ina miƙa godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa ta'ala na bamu dama da ya yi mun ka zama masu rayuwa da lahiya da jure kowace irin jarabawa. Na kira nemi in kira manema labaru saboda in miƙa godiyata ta musamman ga al'ummar jihar Zamfara domin ganin jajircewa da suka yi ranar Asabar ta wuce na zuwa su zaɓi ɗan takararmu na shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Ina miƙa godiya ta musamman ga jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara irin jajircewa da nuna so da ƙauna da kuka yi ga ɗan takararmu. Kuma ina ba ku haƙuri da irin ibtila'in da muka gani da jarabawa na ganin cewa yadda zaɓen bana ya kasance, wanda insha Allahu gaskiya za ta yi halinta. Kuma ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku, kar ku samu karyar gwiwa. Insha Allahu za ku ji labari mai daɗi nan ba da daɗewa ba.
To Honorable, waɗanne shirye-shirye ne kuke yi yanzu domin ganin cewa kun ci a zaɓen gwamna da za a yi da 'yan majalisar dokoki, duk da yake cewa akwai rabe-raben kawuna a cikin wannan jam'iyya ta PDP?
Eh to, alhamdulillahi, wanda duk ya san jam'iyyar PDP jihar Zamfara ya san tun lokacin da gwamnan jihar Zamfara ya batta mu mun ka riƙa ta tun tana rairaye har ta kai matakin da ta tsaye da ɗan takarar gwamna, ta tsaye da sanatoci da 'yan majalisa na jiha da na ƙasa. Lokacin da ta tahi su wannan jam'iyyar ta rabu, an bamu mu biyu kawai. Wasu wa'inda aka cewa manyan mutane ne a cikin jam'iyyar PDP zuwa mu uku zuwa huɗu. Daga shi former deputy gwamna sai ni, sai ɗan majalisa Kabiru Classic, ina ganin sai Shattima Rijiya. Mu ne muka zo muka dawo muka yi caretaker har ta kai matsayin da cewa Allah ya kawo su mutane suna son su shigo su yi takarar gwamna da 'yan majalisu a cikin wannan jam'iyya. Mun iya kai mu na ganin cewa jam'iyyar PDP ta dawo da martabarta a cikin jihar Zamfara. Sai dai abun mamaki da abun baƙin ciki, ko wanda kowane lokaci mun ka tuna a wannan zamanin zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mun yi zaɓen tumun dare. Dan ba ma Dauda takarar jiha gwamna a PDP a jihar Zamfara babba hasara ce, domin mutum ne wanda bai iya jagoranci ba, kuma bai san me ake kira aikin jam'iyya ba. Kuma wata rana idan ni diba ba mu ga laihin shi ba, saboda ya zo cikin jam'iyyar mu dan wanka ne. Cikin awa 42 mun ka bashi takarar gwamna. Kuma wayannan mutanen da sun ka bashi takarar gwamna su ne mutanen jam'iyya, 'ya'yan jam'iyya. Dan baka isa ka hito ka yi takarar gwamna ba, ba kana tare da wata jam'iyya da ka zauna ƙarƙashin ta ba. So abun mamaki shine lokacin da yake nema ya shigo takara, ya shigo ne ƙarƙashin jam'iyya. Amma daga baya da ya samu burin shi da abun da yake nema, shine ya fara banzarar da jam'iyya, yana ɗaukar mutanen jam'iyya ba komai bayan yana ganin ya cimma burin shi. To abun da muke tunani, tun yanzu kana ɗan takarar gwamna, ba ka da alƙibla, ba ka iya riƙe 'ya'yan jam'iyya, ba ka ɗauki 'ya'yan jam'iyya wani abu ba, ka banzarar da jam'iyya, kuma kana ma wannan jam'iyyar ta PDP zagon ƙasa. To me kake son mai? Idan an baka shawara ba za ka ji shawarar mutane ba? Babu abun da ka aje a jihar Zamfara sai dai ka muna ƙarya. An taɓa gwamna da ƙarya. In Dauda baka iya takarar nan, ka aje mu jam'iyyar PDP takara tun harko, ka ce ba za ka iya ba, a ba ma wanda ya san zahin jam'iyya. Dama Hausa suna cewa naka naka ne. Dan da dan ainihin jam'iyyar PDP ne, ba dan wanka ba, mun ka ba tiket ɗinmu na takara, ba zai banzarar da jam'iyya bai wulaƙanta ta, ya dinga mata zagon ƙasa, ya ɗauki yaranmu na jam'iyya, musamman ciyamomi na local government da sauran manyan-manyan jigajigai na jam'iyya a jihar Zamfara, ya mai da su membobi a kwamiti, ya ɗauko wasu sabbin mutanen da ya da su yan wanka mutanen Abuja yana ba su mukamai. To idan ka ba da mukamin kwamiti na cewa wai kai ka shiga zaɓe, idan ka ci zaɓen kana nufin cewa mutanen da a jihar Zamfara waɗanda suka baka wannan takara su ne za ka ajiye gefe, ka ɗauko wasu mutanen da ba 'yan indigene na jihar Zamfara ba ka ci da su gaba? Kamar in gaya muku misali, abin da ya sa ni gaya muku wannan magana, magana ce wadda ya kamata mu yi ta gida. Amma matsayin mu jajirtattu 'yan siyasa, wanda kowa san ba muna siyasa don kuɗi ba, muna siyasa ne don 'yancin kanmu.
Kuma mu matasa ne, muna wannan siyasan ba don komai ba domin mu ga cewa mun taimaka ma al'umma, mun gwada mu matasa 'yan uwanmu aƙidodi na siyasa waɗanda za su dogara ga kansu. A kowane lokaci ina kishin al'umma, musamman matasa 'yan uwana, na gaya musu cewa kar ku yadda ku koma gehe ana muku wayo, ana haɗa ku da manyan mutanen da suke iya taimakon kuna zagin su domin a banzarar da ku, su kuma 'ya'yansu suna ƙasar Turai suna karatu. Lokacin da Dauda ya shigo yana takarar gwamna, kowa ya sani yana neman ya ci primary election, nan cikin gida na same ni yana roƙona na in bashi delegate inda zai ci zaɓe. Kuma ya sani na bashi delegate kuma ya ci zaɓe. Kuma duk lokacin da za ka ganin Dauda ya bugo waya, buƙata garai. Kuma idan wannan buƙatar tashi ta biya, ba zai ƙara kira na ba. Ban taɓa ganin mutum a jihar Zamfara mai bala'in son kashe irin Dauda ba. Domin abun mamaki, abun takaici, satin da ya wuce mun yi zaɓen dan takarar shugaban ƙasa. Kowa ya sani Dauda tun da ya yi zaɓen shugaban ƙasa gidan shi ya shige ya ruhe, ya hana access, kowa bai ganin shi, sai dai ya ɗauki waya shi yana duba result ɗin da aka turo mai da na gaskiya da na ƙarya, domin bai ma san me ake kira siyasa ba a Hausance. Ya watsa ma duniya yana cewa ya aiki, wanda ƙarya ya kai. Abubuwan da muka ba mutane suna hannun shi, komi yana ɗan takarar gwamna shi aka ba mai taimaki al'umma, domin mun san halin da jihar Zamfara take ciki. Kuma idan Dauda yana ji na san ƙarya ne, me ya kai shi gidan Baba Janar Ali Gusau ranar Juma'a da ta wuce? Ka je gidan Janar Ali Gusau ne domin mu zauna mu tsara ganin cewa yadda za a ci da jam'iyya gaba. Kuma kai ka kawo tsarukan da kake son a yi, ni da kai da Mahadi muna zaune, ka kawo abubuwan da kake so a yi kuma muka maka abun da kaka so. Amma Dauda, da ka koma gidanka, mun samu labarin tahiya kai ka ɓata ma kowa suna, kana cewa kai ba a baka komai ba, wanda ƙarya ka kai, ka ɓoye kayan mutane ne ba don komai domin ka ci gwamna. To an taɓa cin gwamna da cin amana? Wanda duk ya sani ya san Atiku na kai. Jam'iyya ta Atiku Abubakar ce. Kuma akan Atiku Abubakar kowa san na taka rawar gani a Najeriya domin ganin cewa na ci da jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Idan Dauda Atiku zai ce mai ka a Najeriya kuma ka da ka ci amanan mu, to menene kake son mai ka aji jam'iyya gehe kuma kana son ka zama gwamna? Neman gwamna ba wasan yara ba ce. Ku gaya mashi gaskiya, wannan wasa ce ta 'yan ƙananan yara wayanda ba san ciwon kansu ba, wanda ake kewa nursery school, ana koya masu yanda ake wasa su fara karatu kafin su gane ma ina aka kai su. Kamar yaro ne an ka ɗauko da gaban mamashi aka kai shi reno. To haka ka zo a wannan jam'iyya, abinda ka burge ka, ka shiga ka kwashi zuga, ka yi campaign, ka ga mutane suna maka buga hotuna ka watsa. Ina ganin appointment yake nema, ba yana neman gwamna ba ne. Dan neman gwamnan jihar Zamfara ko wani gwamna na wani jiha ba abu ne wanda ake wasa da rayuwar al'umma ba ce, ko a ɗauko shi da hanyar yaudara da cin amana.
Amma Honorable, waɗannan ƙalubale suka dabaibaye jam'iyyar ku, ta yaya kike ganin, a wani hanyar mataki kike ganin ya kamata a bi domin kawo ƙarshen su?
Faɗuwa zai yi shine matakin da ya kamata a bi in bai gyara ba. Domin bai yiwuwa a ce kana cikin jihar ka kuma kai ne ka ɗauko wannan mutumin bai san zahin PDP ba. Ina son ku gane ɗan APC ne. Ya zo ne cikin awa 74 ya zama ɗan takarar gwamna. Bai san wahalar da aka shiga ba. Shi yaro ne gidan PDP, rairaye yake, har yanzu bai taso ba. Sannan kuma muna kallo mu ƙyale ka, ka shigo cikin jam'iyyar mu, kuma duk abin da kake nema mu maka, sannan kuma ka ɗauko ciyamomin mu da sun ka zaɓe ka. So biyu Dauda kai primary election a cikin jihar Zamfara. Na farko kai, na biyu ya kira ciyamomin mu guda 14 a Kaduna. Ya ce su taimake shi, kotu ta soke zaɓe, yana son a sake zaɓe, ba a ƙara zaɓen shi ba. Inda jam'iyyar PDP ba ta ƙaunar ka, za ta ƙin zaɓe, za ta zaɓe ka ne a wannan lokacin? Amma yanzu saboda ka cimma burinka, ka ga 'yan ƙananan yara da 'yan yara 'yan ƙanana suna bin ka suna maka ihu, ƙananan yara da kake tarawa da almajirai cikin gari, kana faɗin cewa kai ɗan takarar gwamna ne. Kuma a haka kana bazara kowa, kana ƙyale kowa, kana nuna cin amana tun kayan ka zama gwamna, kake tunanin yayi nasara? Ai ita nasara tana faruwa ne ta turbin gaskiya da riƙon amana. Babu wani ɗan jihar Zamfara babban mutum ƙwara guda wanda za ka iya gaya man wanda yake da dama da Dauda kullum ya gane shi. Amma ya kwaso mutane daga Abuja ya aje su, kuma duk wani al'ummar jihar Zamfara da za su shiga gidan Dauda, babu wani yaron shi da zai buɗe baki ya ce maka yau ga abin da Dauda ya bashi, ko ya biɗan mashi aiki, ko ya taimake shi, ko yana cikin matsalar rayuwa hidda shi. Sai dai babu abin da aka Dauda. In yanzu haka ya ji labarin wannan maganan, to zai fara tura musu naira 50,000 50,000 domin su shiga zagina ga social media. Ba ni ganin wasu yara, ni matasa suna bani tausayi. Saboda ban cika son in ga matashi ba a haza shi ga hanya mai kyau ba, ana haza shi ga hanyar ɓacin manya. Idan yana son taimako, ya taimake ku yanda kowane babba ke taimakon yaransa. Yana muku ƙarya, mu taimake shi ya koma ya mana zamba cikin aminci. Ina son ku gane 'ya'yan Dauda suna ina? Suna a Ingila. Matar Dauda na ina? Tana Ingila.
Duk lokacin da matar Dauda ta zo jihar Zamfara, lokacin da Dauda na neman takarar gwamna ne. Ina son ku gane, in ya zama gwamna, Ingila zai komawa. Kuma ku sani, ba indigene ɗin jihar Zamfara ne za su ƙaru kuwa al'ummar jihar Zamfara. Ina son ku gane, ku waye. Yanzu lokaci yayi, ba wai ana siyasa ba ne don jam'iyya, ana siyasa ne don yanci. Waye ya cancanta? Kuma shin in ka zama gwamna, me zaka mana? Abun mamaki, babu blueprint ɗaya wanda Dauda ya gaya mana cewa in ya zama gwamna zai ma al'ummar jihar Zamfara. Abin da ka burge shi kawai hotuna da ƙarya da sa waƙoƙin banza na siyasa, domin ita siyasa dama nishaɗantarwa ce, kuma kowa na iya taron da an kama Dauda. Kamar ɗan fim ne irin su Ali Nuhu da Adam A. Zango su shigo cikin jihar Zamfara, kaga ana ce musu ga Adam A. Zango nan, ga Ali Nuhu, haka aka cewa sai Dauda a cikin gari. Domin mi? In ka wuce Gusau Local Government, ka zo mu je Bungudu, sai Gumi, ka zo cikin Tsafe, banda nan ka gaya man cewa wa ya san Dauda Lawal Dare? Tambayar da nake muku 'yan jarida. Abu na biyu da nake son ku gane shine, shi wannan Daudan da ake magana yanzu, ka ce mashi yanzu, ka buga mashi waya ka ce mashi ya gaya maka wadda aka gare mu 147 cikin jihar Zamfara, ya baka guda 10 bisa kai ne, bai sani ba. Wata local government inda take da wasu ƙauyuka bai iya faɗa maka su da harshen Hausa. Saboda mi? Saboda ba ɗan asalin Zamfara ba ne. Mu mutanenmu ne waɗanda har yanzu suna jin tsoron su fito su faɗi gaskiya. Wannan magana nake faɗi, daidai da wanda a jikin Dauda ya san na faɗi gaskiya. Domin nan shekaran jiya da kai meeting na stakeholders, me aka gaya ma? Ai ɗan takara ya gaya maka, ɗan takara ciki 'yan takarkarinmu na senator, wani ya gaya maka gaskiya. Dauda, in baka da kuɗi, ka bari mu nemo maka kuɗi. Domin Dauda, mun san baka da ko kobo, ba a siyasa da ƙarya, kai maƙaryaci ne. Baka bani ansa ba. To yanzu Dr. Aslam ta hito ta faɗi gaskiya, domin ni ina kishin jam'iyya na. Kuma ni al'umma ta nake nema, saboda in ni ta ni ne, Allah ya ruwa ma asiri. Kuma ka san kai baka da abun bani, ni ne nake taimakon ka. Dan ga harkar siyasa, in ba kana jin tsoron Allah, ya kamata ni ka ɗauki ni mai gidan ka ci. Dan babu abun da ban maka ba. Babu rana guda da ka taɓa taimako na, amma ni duk lokacin da ka nemi taimako na maka. Mun zo nan ne, ɗan takara ya zo cikin jihar Zamfara, ka san yadda mun ka yi abubuwan da ya ba na tallafi domin a taimaka ma al'umma, ka danne ka ƙi ba su. Dauda, mun yi shiru. Shekaran jiya an yi zaɓe, Dauda ka danne ka ƙi ba daidai da tag na agent ɗin mu karɓewa kai ka ɓoye. Domin buƙatan ka kai kawai ka zama gwamna. Allah ruwa ma Atiku asiri wallahi. Kai ne kake neman abincin da zaka ci, ka nemi sauran kuɗin da kake nema domin ka dinga maintaining motocinka in kana buƙatar ka je wani wuri da sauran ƙaryayyakin da ka saba yi ka je ka yi. Amma mu ba 'yan iska ba ne da za mu tsaya muna kallon ka kana gaya mana maganganu, kana mana ƙarya, kana wulaƙanta jam'iyya, jam'iyyar da ta ɗauke ka ta maka riga da wando.
Honorable, kwanaki kalilan suka rage a tunkari zaɓen gwamna da 'yan majalisu. Sai ga shi ta bayyana cewa ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar PDP ya fice zuwa jam'iyyar APC, wato Alhaji Sahabi Liman Kaura. Ya kuka ji wanga labari?
Yanzu ka diba irin wannan abun bakin ciki. Irin Sahabi Liman Kaura, dattijo ne, ɗan kasuwa, hamshakin ɗan siyasa, wanda tun lokacin Dauda ka fara sanin meye sunan siyasa, ka san definition na siyasa a Najeriya, wannan mutumin yake siyasa. Ragowa ce ba ci gaba. Me yasa irin dattijo irin shi ya bar jam'iyya? Menene dalili? Masu kallo na, ku bani ansa. Wanda ya duk ya san ɗan masanin Ƙaura san bai neman kuɗi. Abu na biyu, ɗan masanin Ƙaura bai neman mukami. Abin da ɗan masani yake nema ga rayuwar shi da ta ƙare mashi shine ya nemi yanda za a iya sa hannu a cikin jihar Zamfara, a ci da jihar Zamfara gaba domin rayuwar shi ta inganta, na bayan da za su zo jikoki su amfana. Idan irin su ɗan masani na barin jam'iyya, kuna ganin cewa yana daidai? Ko kuna ganin cewa yana sauraron maganar manya? Ko kuna ganin cewa amanar da mun ka ɗauka mun ka bashi matsayin ɗan takarar gwamna ya riƙe? Babu abin da aga jikin tari ga Dauda irin bai ma san me ake nufi siyasa ba. Saboda yaro ne gidan siyasa, rairaye ya kai, yanzu ya shigo, kamar yaro ne ka riƙa hannun shi kana mai tete tete. Don wallahi in ya san siyasa, lokacin da Sahabi Liman ɗan masanin Ƙaura zai barin wannan fatin, ya kamata Dauda ya aika kwamiti da gudu na gaggawa wurin tahiya a bashi hankuri, kuma ya yadda ya gaya ma duniya ya yi kuskure zai gyarawa. Domin shi shugabanci yana son haƙuri. Amma ina son ku gane, babu abin da Dauda aje sai zagin mutane. Ya ba yaran mutane, ya ba yaran makamai, sannan kuma ya sa a zagi mutane.
Ya dinga kama yaranmu yana ɓoyewa, yana koya musu zagin manya, yana hana su shiga su fita, su koma kamar 'yan gidan yari. Me yasa? Saboda ya ƙi gaya musu gaskiya. Ina gaya muku wannan maganan from the bottom of my heart, ina baƙin ciki ga yadda matashi ɗan uwana a cikin jihar Zamfara za a koya mashi irin wannan ta'addancin. Dauda, ba mu yi haka da kai ba. Ka rantse mana da girman Allah zaka zo ka yi gyara. Wannan gyaran ne? Cin amana, a baka kaya ka raba ma 'yan gudun hijira ka ɓoye gidanka? Shine kana son ka gaya mana cewa wannan haka zaka zama gwamna? Haba don Allah, Zamfara State, ina son ka gane ba ƙauye ba ne. Ba wani ɗan gari ba ne da an ka ba da riƙon ƙwaryar da za a cewa idan ka wakilci garin an ka baka wakilci a zuwa an sanin da awa 24. Gwamnati ba wasa ba ce. Kuma ina gaya muku wannan gaskiya ne domin mu 'yan siyasa ne, kuma kai ka san mu 'yan siyasa ne, dan da mu ba 'yan siyasa ba ne Allah ya sa ka haɗu da mu da baka ci primary elections ba. Na kama maka delegate a gidana gaban duniya tana gani, kuma ƙarya kai ka ƙaryata. Gidana ka zo kana roƙo na kuma ka ci zaɓe. Me kan man ƙarshe? Zamba cikin aminci. Ina kallon kai da kasan CCTV camera. Lokaci yayi da zan gaya maka kurakuranka, wallahi ko ka gyara ko kuma mu gaya maka siyasa a harshen Hausa a cikin jihar Zamfara. Dan mu ba mutanen banza ba ne, mutane ne waɗanda muka san darajar al'umma.
A irin wannan yanayi, wani saƙo ke gare ki ga magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara?
Ina da saƙo ga jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. Na san rashin ƙarfi da ganin cewa ku ba ku da ƙarfi, ba za ku iya tafiya kuma manya magana ba. Shi ya hana ku magana, kun kai shiru, kun ba mai iya an san muku faɗa. Don girman Allah ku yi haƙuri. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne ka aza ɗan takara kuma ka ga cewa cikin shika-shikan haɗuwa guda 22 ya cika su.
22?
Yes. Domin shika-shikai na farko ga jam'iyya na cewa wannan ɗakan takarar da ka ɗora a wannan mulkin zai iya ci shine kaga ya haɗa kan kowa ya haɗi. Kaga shugaba ko da uba ne a gida, Allah ya aza mashi responsibilities na sai ma 'ya'yan shi abinci kuma ya ba su kuɗin makaranta kuma ya kula da tarbiyyarsu. To haka jam'iyya take. Duk lokacin da aka baka jam'iyya riko, ya kamata ka riƙe 'ya'yan jam'iyya. Kar ka nuna bambanci. Amma ka yi Dauda, shekaran jiya ka yi kwamiti ka ɗauko mutanen da ba su san sunan polling unit ba ka ce su ne za su yi chairing kwamiti, wanda ya ɗauke ka ya mai da kai ka samu primary election ko ƙuri'a ɗaya, ciyamomin local government da sauran mutane sun taimake ka. Amma ka mai da su membobi? Idan akwai lokaci zan gaya muku wayannan shikashen guda 22, kuma zuwa na gaba za ku ji abubuwan da ya idan muka bashi ɗan lokutan da bai gyara ba, domin ko yanzu hanya buɗe take. Idan yana son mu zauna da shi lahiya a jam'iyyance ya gyara, wallahi idan Dauda ya yi Allah wadarai da maganganun da na gaya mai, ko ya ɗauke su wasan yara ko ya fara wannan wasan da ni, na rantse da Allah ba ta haihuwa mashi da mai ido. Dan ni ba yarinya bace a gidan siyasa, mai gidan kai na ci.
To, yanzu dokta, duk waɗannan kalaman da kike yi, shin wannan na nuna cewa ita jam'iyyar PDP goyonta sun karya ne? Muna jin raɗe-raɗin cewa da 'yan majalisun tarayya da ciyamomin fati na ƙananan hukumomi da shi ɗan takarar da tashi tawaga kusan farraƙi ake, kowa ya kama tashi alƙibla.
Abin da nake gaya maka kenan, wato barka ji. Ina son ku gane abin da nake nufi. Wannan magana ina yi ne da Hausa domin kowane al'umman jihar Zamfara su fahimci abin da nake ji. Shin mun yi zaɓen tumun dare, me zai hana a samu baraka? Ai kafin Dauda ya zo, lokacin da Barista Mahadi Aliyu Gusau yana jagorancin wannan jam'iyyar, ta samu wannan matsala? Lahiya lau muke, hankalin mu kwance, sai da muka ɗauko maƙaryaci irin Dauda ya yaudare mu da fuskar shi na bululluɓa, ya nuna mana cewa Allah ga baki Fir'auna a zuci, ya raba mana kowa, 'ya'yan jam'iyya sun kararrabu. Saboda mi? Ka zo a jam'iyya ka ce kana son wanga ba ka son wanga, kai baka yarda wanda ya haifa jam'iyyar nan ba ya jagorance ta. A'a, kana da wasu mutanen da ka ɗauko ka su jagoranci jam'iyya. Ta yaya ne hankali zai kwanta ko kuma a samu haɗin kai? 'Yan majalisar mu jajirtattu ne, kuma ina gaya maka House of Rep ɗinmu da duk wanda ka sani 'ya'yan jam'iyya, wallahi muna da 'ya'yan jam'iyya jihar Zamfara masu jurewa, don duk wanda ka ga yayi jam'iyyar PDP a cikin wannan yanayin da muke ciki a cikin jihar Zamfara jarumi ne. Uba an ba mu da ita. Mun je mun so uban wani kasuwa, saboda shi yasa Hausawa suka ce naka naka ne. Da tun harko ba haka muka yi ba, da Dauda bai muna haka ba. Mu mun gane cewa dan hujja jari ne, ɗauko shi ne kawai aka yi ya zo ya ɓata mana jam'iyya ya wuce.
To, yanzu ƙari ga wannan magana da kin kai yanzu, ana tunanin gobe komi na iya faruwa, kotun koli za ta yi hukunci shari'ar da ake da Dauda Lawal da Injiniya Ibrahim Shehu.
Me kike gani zai faru idan kotun ƙoli ma ta sauƙaƙa muku wagga jayayya, ta soke zaɓen hidda gwani da shi Ibrahim Shehu ke zargin an yi ba bisa doka ba?
Ka san ita siyasa da ko kotu, shari'a saɓanin hankali ce. Idan Allah ya sa ta soke, shi ne ya zama alhairi, domin kullum addu'a da muke, Allah za mu nabi alhairi.
To, ina ya muɗiɗin da aka dinga yi da ke, muna ta neman ki sai yanzu, cewa kin taɓa sace delegate ɗin Zamfara, aka neme su ruwa jallo wajen takarar primary election ta PDP, kuma sai gashi kin bayyana da su cikin Eagle Square, ɗan takarar gwamna na ragaita cikin Eagle Square bai ga delegate ɗin shi ba.
Saboda ban yarda da shi ba. Bayan ya ci primary election na gaza yaudare ni. Farkon yaudarar da na gaze man na farko, zai sai da delegate ɗina. Ni kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Eh, mu yi congress, mu yi national delegate, mu kula da su, ka shigo cikin awa 72 kuma mu zaɓe ka as gubernatorial candidate, kuma ka gaya mai in baka delegate. Ni 'yar siyasa ce, ina son ka gane ba ina siyasa na asaba ba, karatun ta na yi. To magana in ban mashi delegate wai ya je ya man ragaita ko ya mani wani lalata da shirmen banza, ni ba a wannan da ni. Shi yasa na kwashi delegate ko gansu a Eagle Square kuma suka zaɓi mai gidanmu.
To amma ya ki ji an ce an gaishe yana ta ragaita yana bi delegate ɗin Zamfara babu su?
Saboda shi ne wasan siyasa. Ai shi ɗan siyasa zai shirya siyasa kafin ta zo. Shi kuma dama wanda yake son ya je ya yi kasuwanci yana neman kasuwa ne lokacin da ya ji labarinta. Ni na shirya siyasa kafin shi tun 2020. Shi kuma ya shirya ta cikin awa 74, ta ya za ta faru? Ragaita da wannan ce shi ta shahe shi ne, ni burina shine mun ci zaɓe kuma na yi nasara. Na zo da maza, na zama kallabi tsakanin rawunna.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.